بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل إلى الإنس والجن أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه العاملين الواقعيين ومن عمل عملهم واقتفى أثرهم إلى يومنا هذا وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. Jama'a masu saurarar wannan tasha ta Gaskiya da kuma tasha ta Plus, ina mana sallama ta Musulunci, ina cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma gashi cikin taimakon Ubangiji da kuma amincewarsa na sake saduwa da ku domin ci gaba da wani shashe wanda yake bantu ko kuma yake da alaƙa da darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma girman darajarsa. A yau abin da nake so zan yi magana a kai, halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma irin yadda Alƙur'ani mai girma ya bayyana waɗannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ma fito da hali yaya yake a tare da ɗan adam. Mutane a cikin hikimominsu, ya zo a cikin wani littafi da ake cewa da shi Sarmakande. Ina san duk Hausawa sun san wannan littafin, ko ku ce Tanbihul Ghafilin. Abin da suke faɗa a cikin littafin shine, idan ka ji dutse irin wanda yake ƙololuwa ɗin nan kamar ɗora shi aka yi, saboda hikima ta Allah, in kana zuwa gurin duwatsu za ka ga irinsa. To idan ka ji ya faɗo, kada ka yi mamaki. Amma idan aka ce da kai mai hali ya bar halinsa, to kada ka taɓa yadda. Wa'annan zantuttuka zantuttuka ne kawai na misalin mutane da kuma tsarin maganarsu. Wacce tsarin magana ko karin magana, wata Musulunci yakan karɓa, wata kuma Musulunci baya karɓa. Ala sabilil misal, a wajen Musulunci hali mai kyau wani abu ne wanda ba za a taɓa iya samunsa bagas ba. Babu shakka Allah yakan halicci wasu mutane da kyakkyawan hali, sai dai su gansu da wannan kyakkyawan hali Allah ne ya halicce su da shi. Amma ba wai wannan yana nuna cewa kyakkyawan hali ba za a iya tsururtarsa ba ko ba za a iya koyansa ba. Hakanan hali mara kyau, za ka iya cewa duk ɗan adam yana da hali mara kyau. Har ma suke cewa abin da ke hankali, ka ɓoye halinka mara kyau, ka bayyana halinka mai kyau. Wannan shine hankali, ba wai dan ba ka da halin mara kyau ba. A'a, ɓoye halin mara kyau shine hankali da kuma kamala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Wato rai ta ɗan adam, abin da ke halinta ta umarci mutum da hali da abu mara kyau, sai dai wanda Allah ya tsare. Hali mai kyau wanda yake yinsa Ba wai dabino ne yake ci ba ko kuma zuma yake sha. A'a, hali mai kyau abu ne mai wahalar gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da halaye, ko kuma ka ce halayensa gaba ɗaya masu kyau ne. Amma ba a samu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana halayen nan masu kyau ba, kamar wani abu ne wanda yake shan zuma ko yana cin dabino. Abin da yasa idan aka ɓata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin ba daɗi, har ma waɗanda suka yi zama da shi suna cewa idan aka ɓata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan ga wata jijiya ta dallo ta bulluko a goshinsa, wanda wannan shine yake nuna an kai matuƙa wajen ɓata masa. Amma saboda kyakkyawan halinsa sai ya haƙuri, ba zai faɗi mara kyau ba, kuma ba zai yi abu mara kyau ba, kuma ba zai rama abu mara kyau da abu mara kyau ba, ba dan ba zai iya ba. Tsira da aminci su tabbata gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da khususiya ko keɓanta a kan sha'anin kyakkyawan hali. Wannan khususiya ita ce, ya kasance yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah ya ladabtar da ni, ya kyautata ladabtar da ni. Wannan ladabtarwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ita ta nuna cewa hali mai kyau abu ne mai sauƙi a wajensa ba. Kuma mu gane ‘yan uwa, halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nunawa mai kyau ba mu'jizarsa ba ne, balantana a ce ba za a iya kwaikwayonsa ba, ba kuma khususiyarsa ba ce, balantana ka cewa zai iya wannan. Akwai wani abu wanda yakan faru a al'adar mutane in aka ce ya haƙuri, musamman idan aka yi rasuwa, sai a ce haƙuri sai annabi. Ni a fahimta ta wannan maganar bai kamata a yi ta ba. Abin da ya sa kai da aka jarrabe ka da abu marar daɗi so ake kai haƙuri, amma idan ka ce haƙuri sai annabi, wannan yana nuna cewa kai ba za ka haƙura ba, kai ba za ka iya yin haƙuri ba. To idan haka ta faru, to kai baka ci annabi goro ba, domin ba kai abin da ake so ba. Kamar yadda na faɗa, ba wai annabi ne kawai ya kamata ya hali mai kyau ba ko kuma ya yi haƙuri ba. Kai ma idan abu mara daɗi ya same ka za ka iya haƙuri, kamar yadda shi ma annabi idan abu mara daɗi ya same shi yake haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi bayani akan halinsa, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzo Allah ya tsira da aminci su tabbata gare ka, wallahi babu wata tantama kai kana da kyakkyawar tada wacce take mai girma. Malamai suke cewa abin da har aka ce mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan abin yana da girma, to lalle babu ko wata tantama wannan abin girmansa ya kai girma. Abin da suke aunawa da shi, suke cewa idan ka dubi duniya, duk girman nan da duniya take da shi da faɗinta da abin da ke cikinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa law balagat janaha ba'udatin, ita duniya, ma saqal kafiru minha shurbata ma, da duniya gaba ɗayanta da abin da ke cikinta ta kai fiffiken sauro daraja a wajen Allah, to da kafiri ba zai samu kwagawa ruwa ɗaya ba. Kaga kenan duniya yar mai tsitsiya ce. To kaga idan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa innaka la'ala khuluqin azim, kana da hali wanda yake babba mai girma, to ya kamata a duba wannan hali a san cewa babu shakka wannan hali yana da girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya san ya ladabtar da shi, shi kuma ya ladabtar da mu. Allah ya karantar da shi, shi kuma ya karantar da mu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Hakika kyakkyawan koyi ya kasance gare ku a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda wato yake sa ran ya samu lahira mai kyau kuma yake ambatan Allah. ‘Yan uwa, mu bi sawun wannan aya a hankali saboda mu iya fahimtar wani abu daga cikinta. Laƙad kana, idan Laraba suka kamo lami na ƙasami suka kawo ƙad, waɗannan ababen guda biyu suna ƙarfafa magana, suna nuna abun babu kowata tantama a kansa. Laƙad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Za ku iya kyakkyawan koyi ya kasance gare ku a cikin manzan Allah. Ma'ana, in za ku yi koyi na yin abu mai kyau, to ku dubi rayuwar manzan Allah. Abu kaza za ku yi, sai ku ga yaya manzan Allah ya yi. Amma fa wannan saboda abu ne mai wahalar gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ce liman kana yarjullaha, wanda yake sa ran ya samu alkhairan da ke wajen Allah, wal yawmal akhir, da kuma sa ran ya samu alkhairai a ranar tashin kiyama, wa zakarallaha, kuma yake ambatan Allah. Domin shi ambatan Allah wani sinadari ne wanda yake sa wato kullum ka rinka tunawa da Allah, ka zama tare da Allah, ka kuma iya yadda da abun Allah. Wannan aya, ‘yan uwa, tana nuna mana cewa Allah ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani karan gwaji ne, ma'ana karan gwaji ne, ma'ana duk wanda an kafa shi, duk wanda yake so ya gwada nasa, to ya kara da wannan. A nan abin da malamai suke cewa, in magana koyi ne kan abu mai kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana jariri, da jariri zai iya koyi da abu mai kyau, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jariri yayi abin da za a yi koyi da shi mai kyau. Lokacin da Halimatu Sa'adiyya ta zo wajen Sayyidatina Aminatu, mahaifiyar manzon Allah, aka samu yarjejeniya cewa an yadda, ita ma ta yadda za ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da yake maraya ne, mahaifinsa ya rasu, amma ta amince. Ta ɗauki manzon Allah ta ba shi nonon hagu don ya sha, manzon Allah ya sha. Halimatu Sa'adiya ta ce, Aminatu, wannan wani irin ɗa ne naki, ya ki ya karɓi nonon? Ta ce, to ki ba shi na dama ki gani. Da aka juya manzon Allah a nonon dama, sai ya sha na dama. Kaga a nan malamai suka ce to wannan yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai yi shi da dama yake yi. Saboda haka wannan shine abin da ake so da musulmi: in za ka ci abinci, ka ci da hannun dama; in za ka sha ruwa, ka sha da hannun dama; idan za ka sa takalmi, ka soma sa na dama; idan za ka sa wando, ka soma da sa kafar dama; in za ka sa riga, ka sa ɓangaren dama. Duk abin da za ka yi, kwanciya ce, menene, duk abin da za ka yi, ka yi da ɓangaren dama. Kuma idan wajen ambaton Allah ne, ka ambaci Allah. Saboda me? Saboda kada ka yi wannan abin tare da shaiɗan. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama da aka juya shi a nonon dama, sai ya kama sha. Abinda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa lokacin da yake bayani akan wannan gurin, sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanar da shi cewa ba shi kaɗai ba ne Halimatu Sa'adiya take shayarwa, akwai ɗan uwansa yana can. Idan ya sha wannan nonon na dama ya sha na hagu, zai zama tamfar ya zalunce shi. Saboda haka ya haƙura da nonon dama saboda ɗan uwansa in aka je gida ya iya shan na hagu. Wannan ya zo daga cikin bayanai wanda jariri zai iya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakanan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi samartaka, giggiwa na samartaka. Ba a taɓa ganin manzon Allah ya yi wani abu wanda bai dace ba. Akwai lokacin da ake gina Ka'aba, sai Ƙuraishawa, manzo Allah yana ɗaukar ainihin wato bulo, dutse da yana ɗora a kan kafaɗarsa ko kansa, sai suka zo suka ce, "Haba Muhammadu, ka kwance gyabtanka ka ɗora kai gammo da shi." Ai manzo Allah yana kwancewa, sai mala'ika Jibril ya zo yi masa tsawa, sai yayi maza maza ya mai da abun gyabtansa ya ɗaura. Ba a taɓa ganin tsiraici manzon Allah ba. An ce tsiraicinsa da aka taɓa gani sau biyu ne a rayuwa. A wannan ranar wacce mala'ika Jibril ya masa magana, ba a sake ganin tsiraicinsa ba, da kuma lokacin yana wajen Halimatu Sadiya an taɓa ganin tsiraicinsa. Wa'annan ababe ababe ne da suke da matuƙar ban sha'awa a wannan zamanin a ji su na halayen manzon Allah. Kuma wani abin da ya kamata a faɗa na halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matansa, wanda matansa yana daga abin da ya sa ya auri mata har guda 11. Wannan ba wai magana ce ta sha'awa ba, a'a, saboda ya bi ta kansu ya iya koyarwa. Ala sabilil misali, cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wacce ta ce ta taɓa ganin al'aurar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da yake a wajen sha'anin shari'a an ce an yadda, amma ba kamala ba ne, ba irin yanzu ba da muka zo wannan tsatsauran zamani na rashin kunya na kuma ɓata ayama. Musulmi ya ɓata ayama, a ce wai rayuwar kafirai ita ce musulmi zai rinka koyi har ya manta da koshi waye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Idza lam tastahi fasna ma shi'ta." Idan dai har ba za ka ji kunya ba, to duk abin da kaga dama ka je kai. To saboda haka muke ganin cewa a yau abin da bature yake ƙoƙarin yayi mana shine ya soma cire mana kunya a cikin dukkan kowace irin mu'amala. Kowace irin mu'amala, abin da bature yake ƙoƙari ya cire mana kunya, mu zamanto mara kunya. Idan ka zamanto mara kunya, shikenan kai ka waye a wajen bature, amma kuma darajarka ta zube a wajen Allah, darajarka ta zube a wajen bayin Allah. Allah ya kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama babu wani fage na rayuwa wanda bai biyo ba ya ba da abun misali a wannan fagen. Saboda me? Saboda a iya koyi da shi. Malamai suna cewa da za ka ɗauko wani annabi daga cikin annabawa ka ɗora shi akan wannan kujerar ta laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, babu wani annabi wanda zai iya hawa akan wannan kujerar. Abin da yasa, ala sabilil misali, da za ka ɗauko Annabi Adam ka ɗora shi akan wannan kujerar wacce take ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da za a soma cewa da kai, to shi Annabi Adamu waye ubansa? Kaga bai da uba. Wace ce uwar Annabi Adamu? Bai da uwa. Su waye dangin ubansa? Bai da su. Su waye dangin uwarsa? Bai da su. To anya wanda bai da uwa, bai da uba, bai da dangin uwa, bai da dangin uba, a sa shi ya zama abin da za a yi koyi da shi? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da uwa, yana da uba. Kuma tarihi ya tabbatar da cewa lokacin da manzon Allah ya je Abuwa a inda mahaifiyarsa ta rasu, zaunawa ya dinga kuka, har sahabbai suka rinka kuka tare da shi. To yanzu wanda ya yi wannan, da Allah ya sa mahaifiyarsa ya girma da ita, me kake zato ba zai mata na biyayya ba? Babu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana saurayi ba a taɓa jin ya aikata wani abun asha ba ko kuma wani abu na tir da Allah wa dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kiwo na Dabbobin mutanen Makka, saboda ya zamanto yana da sana'a. Ran nan sai ya ce yau sai ya je ya ji ana kiɗi a Makka, yana son ya je ya gaya ake yi. Ai da ya taho kawai sai bacci ya kama shi a wani guri, bai tashi ba sai da gari ya waye. Wannan shine hana rantsuwa, abin da za a faɗa wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya so yayi, amma Allah ya hana shi. Haka manzon Allah ya tasa. Duk mutumin da zai mu'amala da manzon Allah sai ya san yayi mu'amala da mutumin kirki. Babu wani mutum wanda zai mu'amala da manzon Allah ba zai girmama shi ba, a ce ba zai so shi ba. Saboda me? Abinda manzon Allah yake cewa, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Zukatan mutane an saba musu son wanda ya kyautata musu da kuma ƙin wanda ya munana musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya mugusta wa wani ba, ba zai iya munana wa wani ba, ko da kafiri ne. Wa'annan halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su suka bashi wata irin daraja da wani irin girma a cikin garin Makka, har ya kai kafirai suna ƙaunarsa, ya kai kafirai sun mai da shi wani bankin duniya wanda duk abin da suke da shi na ajiya wajen shi za su kawo. Har sunan manzon Allah ya canja daga Muhammadu ya zamanto Aminu, wato amintacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai masu bayani masu bin sawun tarihin rayuwarsa sun ce 95% na nasarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wajen sha'anin shiryar da mutane da kuma wato tarbiyyarsu a cikin ƙanƙanan shekaru da ya yi 23 yana da'awa, babu abin da ya sa wannan nasara ta samu kamar yadda masu bincike suka gano face kyawawan halayensa. Kyawawan halaye wasu ababe ne wanda suke taimakawa wajen gyara rayuwa da kuma zamantakewa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kyakkyawan halinsa, akwai lokacin da kafirai suka haɗu, manyansu suka zo wajen Abu Ɗalib, shugaban Ƙuraishawa, mun zo wajenka ne saboda sha'anin ɗan ɗan uwan nan namu Muhammadu. Ka gaya masa idan abin nan da yake na kiran mu ga mu bauta wa Allah ɗaya, mu daina bauta wa gumaka, mu daina caca, mu daina zina, mu daina yanke zumunta, wannan abin da yake wanda ba masu, idan dukiya ce yake nema, to ka gaya masa mun haɗa kanmu za mu tattara dukiya wacce ta fita kowane ɗaya daga cikinmu mu mallaka masa, ya zama ya fi kowane mu dukiya, amma ya daina zagan mana alloli. Idan wannan abu da yake yi magana ce ta san aure ta sa yake yi, to ka gaya masa duk yadda yake so a garin nan ya gaya mana, za mu aura masa ita. Idan kuma son shugabanci ne yasa yake wannan abu, ka gaya masa mun amince daga yau duk taron da za mu yi a nan Makka shine shugaban taro. Idan kuma wannan abu da Muhammadu yake yi taɓuwa ce ta same shi, kamar yadda ake samun tsotsai, bokaye da suke mu'amala da aljanu, wani bai abun yakan rinjaye su ya zama taɓuwa, to idan haka ne za mu shiga duniya duk inda za mu samu magani sai mun samu mun warkar da Muhammad, amma ya daina zaga mana alloli. Wannan abin da zai nuna, yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da daraja a wajen kafirai. Laifinsa ƙwaya ɗaya ne, yana umarni da kyakkyawan aiki, yana kuma hani ga barin mummunar aiki. Ba don haka ba, babu wani mutumin da zai fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja a wajen kafirai. A nan nake son in faɗakar da 'yan uwa masu sauraro cewa akwai bambanci mai yawa tsakanin soyayyar da kafirai suke nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma soyayyar da muminai Suke nuna masa. Soyayyar da kafirai suke nuna wa manzan Allah soyayya ce wacce ba za ta hana su aikata abin da suke son aikatawa ba, ko da manzan Allah ya hana su. Soyayyar da suke masa ba za ta sa su aikata abin da aka ce su aikata don ba sa son shi ba. Kaga wannan a wajen addinin Musulunci ba soyayya ba ce, soyayya ce marar ma'ana. Abinda Hausa suke cewa son wai son uwa su shikenan ta zo ta shanye maka jiki ko ta kama maka hannu ko kafa. Wannan ai kaga ba soyayya ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama son da muminai suke masa yana cewa duk abin da ka hana mu za mu hannu duk yadda muke son sa, duk abin da ka ce mu aikata za mu yi ko da ba ma son sa. To kaga wannan ita ce soyayya mai amfani, ita ce soyayya mai tserarwa, ita ce soyayya wacce da irin ta ne ƙugiyar soyayya take jan mutum ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aljannarsa da aljannar bayan Allah maɗaukaka, kamar yadda bayani ya gabata na tunatar da mu. Saboda haka ‘yan uwa, in ana maganar soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ce wata aba ce wacce manzon Allah ya yi zarra a cikin sha'anin kyakkyawan hali. Zan ba da misali na wani abin da ya taɓa faruwa. Wannan abu ko shi ne, akwai wani Bayahudi ana cewa da shi Su'unatu. Wannan Su'unatu ya ce shi ya karanta dukkan sifofi na manzan Allah, kuma ya zo ya gansu kamar yadda ya karanta su a Taura, amma abu ɗaya ne wanda bai san yadda zai gan shi ba. Ya karanta shi cewa haƙurin manzan Allah yana rigen fushinsa. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah. Wata rana sai wasu mutane musulmi suka zo wajen manzan Allah suka ce, "Annabi, muna cikin wahala, muna roƙon idan akwai abinci a taimaka mana." Manzan Allah ya ce, "Kash, yanzu ko gashi kun zo babu abinci a sito." Sai shi wannan Su'unatu sai ya ce, "Ah, Muhammadu, me amfanin zaman mu tare da kai? Kana da buƙata ta mutanenka ka taimaka musu, kuma ba mu taimaka maka ba. Kwano nawa ake so in ba da rance?" Shikenan manzo Allah ya ce a ba su kwano kaza. Yaushe za a biya? Manzo Allah ya ce lokaci kaza. Kafin lokacin nan yayi, sai wannan Bayahudi ya zo a halarar manzon Allah, ya soma shan kunu, ya soma hararar annabi. Kawai daga can sai ya ce, "Muhammadu, wai za a biya mu bashi mu ko ba za a biya mu ba? Ko fa 'yan gidan Abdulmuɗallabi taurin bashi ne da ku." Sai dai Umar ya ji wani abu ya taso masa nan, sai ya zara takobi zai sare masa kai. Manzo Allah ya ce, "A a a, Umar, dakata, dakata. Kai bawan Allah, haka muka yi da kai?" Ce, "To ai an dai karɓi kayana ko?" Manzo Allah ya ce, "Na karɓi kayanka, amma yaushe muka yi da kai za a biya?" "Ai lokaci kaza muka yi." Ce, "Aha, to ashe haka ne, ni na manta, ni na manta." Manzo Allah ya ce, "Umaru, abin da kake so ka yi ba shi ya kamata ka yi ba. Ni da na karɓi bashi ya kamata ka gaya man kada in bari har masu dukiya su zo su ci mutunci na. Ya kamata in na samu dama in biya su kayansu. Shi ko mai dukiyan abin da yake buƙata ba firgitarwa ba ne, ka gaya masa cewa in zai bi bashi banda cin mutunci. Ya za a faɗi sunan kakana?" Shikenan sai ce, "Akwai abinci, za a samu abinci yanzu?" Umar sai ce, "Manzo Allah, akwai." Ya ce, "To a je a bashi kwano 20 ƙari." Ya ce, "Manzo Allah, na mene?" Ya ce, "Ka firgita man shi." To kaga wannan shi Su'unatu, wannan Bayahude ya ga wannan abu a fili. Akwai malamai suna ba da wani misali kamar yadda ya zo a cikin Ashafa. To lokacin da suka dawo suka tafi da Umaru, sai yake cewa, "To Umar, kada ka ga fa na yi wannan abu ka ga kamar wulakanci nake nufi da annabi. Ba ina nufin wulakanci ba ne. Na karanta a Taura, annabi idan aka ɓata masa haƙurinsa ke rigen fushinsa. To na rasa yadda zan inga haka, shi yasa na yi wannan."
Umar dai bai ce da shi komai ba, ya zo ya bashi abin da manzon Allah ya ce a bashi. Har ila yau malamai suna ba da misali na halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani balarabe na ƙauye shi ma ya shiga cikin kuncin, ya taso ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana zuwa dama ga ƙauyanci, ga talauci, ga yunwa, ga wahala. Kawai sai ya zo ya ci kuma annabi, ya ci kuma annabi ta baya, ya ce Muhammadu, ga raƙuma na nan, ka sa a yi mallabtu tun da dukiyan nan ba ta babanka ba ce, ba ta babanka ba. Manzo Allah ya ce eh gaskiya ne, ba ta babana ba ce, ba ta babata ba ce, amma ni ne wakilin Allah a kai. Za a cika, za a yi maka labtu a raƙumanka, amma kaga inda ka ji man ciwo sai na rama. Wannan balarabe ya ce a'a, ai ba za ka rama bai ce saboda me? Ya ce to bayan kai ba ka rama abu mara kyau da abu mara kyau, sai a kaina ne za ka soma? Manzo Allah ya ce ba zan soma ba a kanka, ba zan soma a kanka ba kuwa. To kaga ire-iren waɗannan ababe su ne za mu gane halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya kamata ‘yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka waɗannan halaye, mu rinƙa haƙuri da junanmu. Kada mutum ya ce shi duk wanda ya cito da shi miya ya sha, wannan ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiru. Allah ya ce mun sanya shashen ku fitina ne ga shashi. Allah ya halicci bawansa kawai ya dinga tsokanar ka, ko ya dinga yi maka sharri, ko ya rinka zagin ka, ko ya rinka cutar ka. Allah ya ce muna sane muka yi wannan, za ka haƙura ko ba za ka haƙura, mu muka yi. Kaga mai mutum zai ce na haƙura Allah, dan idan mutum bai haƙuran ba abin da ya fi wannan ne zai zo. Allah ya ƙara wa Maulana Shehu Ibrahim yadda da yake cewa ajral adha minhum li'alla tarkana ilayhim ballil ilahi farkana. Allah shine ya gudanar da cutarwa daga bayinsa. Abin da ke manufar Allah, kada ka shagalta da ramawa, a'a shagalta da Allah, ma'ana i haƙuri ka ci gaba da neman yardar Ubangijinka. To waɗannan su ne halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abun ban sha'awa da birgewa, idan ka je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan ne za ka ga cewa eh lalle muna buƙatar gyara, muna buƙatar saiti. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi baya irin abin da mu Hausawa muke yi. Bahaushe daga tsoro zai soma gyaran murya, wai zaki zai shigo gida. Saboda haka kowa hankalin sai ya tashi, saboda gaye nan zai shigo gida. Manzo Allah baya haka. In ka shigo gida kana shan kunu, kowa hankalinsa ya tashi, ba za a natsu ba sai ka shiga ɗakin ko ka kulle ɗakin ko ka fita. Wannan wace irin musiba ce? Ba daidai ba ne. Mutane sun baka ‘yarsu, suna ƙaunarta, sun baka, maimakon ka kwantar mata da hankali, ka lallashe ta, ta zama a bikiyar hirarka, ka rinka taimaka mata idan tana aiki, shikenan, ai ba baiwa ka bace. To ƴan uwa, ga dukkan alama abokin aikin namu ya gangaro, kuma da wannan ne nake ganin ya kamata in tsaya. Gobe in Allah ya kai mu, zan yi ƙoƙari in ci gaba da sake shimfiɗa ko tusa mana wannan bayani, domin babu ko shakka wannan bayani yana buƙatar a yi wa 'yan uwa bayani a kansa, saboda matsayin tuni, domin mu'amalar mu musamman dai da iyalanmu to ta zamanto ta ƙara inganta, musamman mu dai Hausawa da muke ganin matanmu kamar wasu bayinmu ne. Matarka ba baiwarka ba ce, kuma ba boyi-boyinka ba ce. Duk abin da take tana yi wa Allah ne, Allah ne zai ba ta lada. Kai ma abin da kake yi Allah ne zai baka lada, ba ita ce za ta baka ba. Da wannan ne nake cewa a madadin masu kyamara da kuma injiniyoyi da waɗanda ake gani da waɗanda ba a gani, waɗanda suka yi kai suka kawo har wannan shiri ya zo ga akwatin talabijin ku, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.